أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. ثم أما بعد، ينقوى مساء البركة، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci na Laraba, Laraba, Laraba. Rana ta faɗi ka ce mun shiga gobe. To dare ya kamata mu ce ko? To daren Laraba. Yawa. Yau muna daren Laraba wanda a kalandar Musulunci yammacin da muka fito shine 4 ga watan Al-Muharram a sabuwar kalandar Musulunci, hijirar ma'aiki alaihi salatu wassalam shekara 1444. Allahu akbar. Wanda ya daidai da 2 ga wata 8 miladiya 2022. Wannan shine darasi na 28. Darasin da muke gabatarwa daga masallacinmu mai albarka, masallacin Umar bin Al-Khattab, wanda yake nan unguwan Sarki Amina, jihar Niger. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a ƙarshen darasi na 6 game da ababen da suke warware musuluncin mutum idan ya aikata su bayan yana sane ko bayan hujja ta tsayi masa. Idan ya aikata, to wannan abin na iya wajarot da shi daga addinin musulunci. Allah ya kare mu. Kai tsaye za mu je annaqidu as-sabi', abu na bakwai da ke warware musulunci, as-sihir. Da Hausa ma haka muke, mun mai da kalmar sihir mun hausantar da ita sihiri. Yawa, to amma za a faɗa da Hausa me za a ce? Tsafi. Yawa, tsafi, ko ka ce bokanci, duk ya shiga ciki. Yana daga cikin abin da yake warware musuluncin mutum, mutumin da duk yayi imani da sihiri ko yake aiki da sihiri. Ba bayanin sihirin kai tsaye za a yi ba, amma malam ya ɗauko wasu jigo ne daga cikin abubuwan da ake amfani da shi a sihiri har yayi tasiri akan wanda aka yi wa sihiri. Wa minhu, daga ciki akwai asarfu, wato shine karkatarwa, ka karkatar da zuciyar mutum ko tunanin mutum daga barin aikata alkhairi, ko ka karkatar da mutum daga barin dukiyarsa, ya ji bai san dukiyarsa, ya ji bai san matarsa, ya ji bai san gidansa, kai ya ji ma bai san garinsu. Baya jin daɗi idan yana gida, amma in ya fita sai ya tawalwala, amma yana shiga gida sai ya ji wani al'amari ne daban. Ko aiwa mutum sihiri, duk sanda suka haɗu da wannan kawai zai kwashi kuɗinsa ya bashi kuɗi na fitan hankali. Don ka san boka ba ƙaramin tsinanne ba ne. Wallahi duk mai bokanci in bai tuba ba, tun daga duniya Allah Maɗaukakin sarki zai tona mai asiri. Kuma yana daga cikin abin da yake tashe yanzu a cikin al'umma, saboda mutane zuciyarsu ya riga ya mutu. Wane da ya je kasuwa yake neman kuɗi ya hana ka zuwa ne? Wane da ya je gona ya hana ka ne? Wane da yake ta haƙilo a rayuwa ya hana ka ne? To amma za ka ga galibi mutuwar zuciya da kuma san banza. San banza, mutum yana so ya ji daɗi amma kuma shi bai so ya sha wahala. Wani ya amince da wani ya ja shi a jiki, ka yi min manaja ko ka zame min sakatare, ashe mugu ne. Kai kuma alhaji babu kwakwaran azkar, dole a yi wasan kura da kai.
Amma ka nemi mafaka da Allah, wallahi duk wanda ya kwankwasa kofanka sai dai ya koma a guje. Amma idan ka bar rayuwanka openly haka, wallahi tallahi ina gaya maka, mutane a yau tsoron Allah da amana yayi karanci a tattare da su. To daga ciki akwai as-sarf wanda za mu yi bayanin sa, wal ataf. Al ataf shine shi ma kaman asar kishiyan wannan ne. Shi wannan asarf a karkatar da zuciyanka daga barin duk abin da kake so a rayuwa, ka ji ba ka san komai. Al'ataf kuma shine a jawo zuciya a sa mata san abin da ba ta so. Kamar mace ta yi wa mijinta sihiri, kawai duk duniya ba wanda yake gani sai ita, ba wanda yake jin magananta sai ita. Wasu har iyaye, a gashi na faruwa har iyaye. Akwai wata mata, ina jan a wani gari ne, ko waya ta kira ni, ko a wani gari ko a garin nan, abin ya kwana biyu. Ɗanta ta sha wahala da shi, ya zo ya samu aiki. Wallahi ɗan nan da ya zo ya auri wata mata, kawai matan nan kawai sai ta je ta mai irin wannan al'ataf. Bai jin maganan kowa sai na matan, bai sauraron kowa sai na matan. Abinda matan ta ce a yi shi za a yi. In ta ce ya ba uwarsa zai ba ta, in ta ce ya hana uwar zai hana uwarsa. Uwan ta kira tana kuka, ta je gidan ɗan yi mata wulaƙanci, matan ɗan ta yi mata wulaƙanci. To duk wa'annan ababe ana haɗawa ne da shedanu, ana haɗawa ne da shedanu. Ko kuma zaka ga wataƙila mutum yana da mata biyu, shikenan sai ga kafi son ɗaya akan ɗaya. Ko kuma ko da mu'amala ce ta aure, sai ga kana mu'amala da wanda, amma ka zo gurin wannan baka ma son ta, kace tana wari. To galibi suna amfani da shedanu. Kawai kila ma daga kwatami ya fito sai ya zo ya zauna kusa da ita, sai gurin ya ɗume da wari. Ko da ta fesa turaren duniya wanda ya fi kowane turare tsada, kai ba abin da za ka ji a hancinka sai wari. Kuma wai duk wayannan ababe fa wai ana yi ne fa da sunan neman duniya. Kuma bayan ka samu duniyan kwana nawa za ka yi? Allah ka yafe mana. Bari ku ji abin da malin ya ce. Fa amma sarfu, abin da ake nufi da as-sarf, fa huwa amalun sihri, wani aiki ne na sihiri, na tsafi. Yuqsadu minhu at-tasabbubu fi man'i shakhsin min fi'il khair, wanda manufar yinsa shine at-tasabbub, a sabbaba wa mutum fi man'i shakhsin, wato a sabbaba fi man'i shakhsin, hana ma wani mutum min fi'il khairi, barin aikata alkhairi, barin aikata alkhairi. Za ga yanzu akwai waɗanda suka gawurta a irin 'yan siyasan da muke da su. Akwai wanda shi ya bokansa kawai ya bashi wani shedani da yake zaune kusa da shi. So idan ka zo ka nemi abu, ka nemi gudunmawa, sai ya karkatar da kai ce kaka bashi. Kuma za ga abin da ka nema bai taka kara ba, balle ya karya. To amma wannan wani ne zai ma wani da nufin ya ɗaure shi, shi ne controller ɗin, sai yadda ya buga shi. Wannan shi ake kira as-sarfu. Aw sarfihi an zawjatihi, ko a yi wa mutum tsafi da nufin a karkatar da shi daga barin iyalinsa. Shi sa zaka ga wani gida tsakanin mata da miji yadda ka san wuta da auduga. Ba fa auren ƙiyayya aka yi ba. Kuma wallahi ƴan uwa, galibi muna da maganin wayannan fituntunu a hannunmu, amma ba ma bi ta kansu. Duk mutumin da ya lazimci zikirin safiya da maraice, zikirin shiga gida, zikirin cin abinci, babu wani shedani da zai iya zuwa ya baje koli a gidanka. Kuma duk wani shedani da ya nuface ka da sihiri, da izinin Allah, Allah zai tunkuɗe maka wannan abu. So wannan shine asar, wato ayi wani abu da nufin a ɗaura wani mutum, a hana shi alkhairi, ai ta zaginsa, kamar abin da yake faruwa zuwa ƙasar nan. Shi shugabanmu, jama'a ku daina zagin mutumin nan, ba fawawa ba ne. Tsakani da Allah, Mu ma mu zama masu adalci a abubuwan da yake faruwa a ƙasar nan. Mutumin na fa kuka yi, ba izgilanci nake ko shagube ba, har kuka yi. Kuma lokacin da ya zo ya hau ya taso zai yi, sai aka kwantar da shi. Tun da aka kwantar da shi aka rusa mai lissafi. Shi ne mutum mutumi ne, a'a zuwa aka yi ƙasan Turai aka ƙirƙiri wani mutum kamansa, aka zo aka ajiye shi komai irinsa. Allah shi ne masani.
Mala, akwai masu aƙida cewa ba su bane.
A biri ya yi kama da mutum alaji, shi ɗin ne tsakani da Allah. Amma ina ganin abin da ni na fi zato shi ne an juya ƙwaƙwalwan ne. Ka bar matsiyaci, ka bar mai sharri, ka bar mutumin da zuciyarsa babu Allah. Na rantse maka da Allah, a irin mutanen da muke rayuwa da su yau a ƙasar nan, kaga wannan iskar da muke sha kaman banza, inda Allah zai ba su na rana ɗaya, wallahi sai mun mutu, dan ba mu da kuɗin siyan wannan oxygen din. To wannan kaga galibi in ka lura da abubuwan da yake faruwa, yaushe za a zo a ce ana barna barna mafi muni a ƙasa, shugaban ƙasa ya ce bai sani ba, ko kuma ya baka aiki ka ƙi, kuma yana kallon ka. Ko su malam baba, Allah ya ƙara maka lafiya, ko ne masu ajiye masu laifi. Guri ne wanda yake da matakan tsaro, amma waya zuwa a ce an fasa fursuna, fursuna sun gudu, ba a kashe kowa ba, ba a kama kowa ba, ba mutum ɗaya ba, ba mutum 100 ba, ba mutum 200 ba, gungu aka yi aka zo wurin. Kuma a tsarin Abuja, duk wanda ya san Abuja, barikin sojoji ke kewaye da garin, shiga da fita ta nan ka fito, duk barikin sojoji ke kewaye da ita. Kuma a haka ba a hukunta kowa ba, aka wuce da miliyoyin kuɗi. Daman shi ƙasar nan ya gaji ko a ce macijiya ta cinye kuɗi, ko da a ƙasar nan ana yi, ko wuta. Saboda ka ƴan uwa, wallahi ina gaya muku, wannan darasi ne da yake fitar da mutum a musulunci in yana yi. Amma kai yanzu a matsayinka na musulmi ya kamata ka sani kana da kariya da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya baka. Ai ina gaya maka, irin mutane yanzu akwai wanda za ga ana cewa wani wai mai rariyar hannu, rariya ta ina? Wani matsiyaci ne ya zo ya makale kawai yake amfani da fico ɗinka. Kai wallahi malam, idan ina gaya maka abin da ake yi a garin nan kawai, wallahi sai ka ce anya mutanen nan musulmai ne kuwa. Shi yasa kaga mutanen Niger nan, a binciken da muka yi, in kana kiran mugaye ka kira su. Shi yasa ina da ingantaccen rahoto, akwai alhazanmu guda uku haukacewa suka yi, ɗaya a wurin jifa Allah, ɗaya tsirara zigidar yayi yana faɗe-faɗe banan nan alaji. Sun sa abin da suka shuka. Allah azalimi ne. To akwai wanda zai zo kawai ya dinga amfani da fico naka. Misali yanzu Allah ya tsara, wallahi yau ɗin nan 100,000 zaka samu, naka ne kuɗin, kuma gurinka zai zo. Amma sai a waye gari ka rasa mai kai da 100,000, zai zare koma wurin shi. 100,000 a hannunka aka baka, 100,000 a account ɗinka yake, amma kai sai ka rasa wai me na siya ne. Sai ce wane mai rariyar hannu, bakin sihiri kenan. Duk mutanenmu suna yi a yau. Shi sa musamman ku 'yan kaso-kaso da ya kamata ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron mutane. Akwai mutumin da zai zo ya baka canji, ya baka canji kawai ka je ka hada da kuɗinka, kawai ga kuɗinka ya narke ya zama wani abu daban. Shi yasa ka saba da duk abin da bismillah. Wallahi za ka karɓi kuɗi an bismillah. Kai ka san waye zo? Kai ka san me aka miƙo maka? Saboda ina gaya maka yanzu a yadda mutane suka ɗauki rayuwar duniya, in ba mai imani ba wani gani yake maganan kiyama ƙarya ne, tatsuniya ce. Saboda idan mutum yana tunanin an mutu za a tashi, akwai abubuwa da yawa da ba za a yi su ba. To wannan shine as-sarf. Sai ya ce wa amma al-ataf fa huwa amalun sihri. Shi ma al-ataf shine karkato da zuciya ta so abu ko da ba ta so. Malam ya ce huwa amalun sihri, shi ma aiki ne na tsafi.
Yuqsadu minhu, abin da ake nufi da yin wannan al'ataf din, at-tasabbubu fi tahbibir rajuli aw al-mar'a ila al-akhar, shine a sabbaba yadda namiji zai so mace ko mace ta so namiji, an tariqin sihir, amma ta hanyar sihiri. Ba ana yi ba, a zuwa ce banni da ita kawai, a je a yi wasu kulumbuto kawai, sai mace ta zo kawai ta ji a duniya ba wanda take so sai shi, ko namiji a je a shi yasa ko maza wallahi ku rinka riƙe azkar. Ka sai yanzu mata sun yawa, billahi azim la ilaha illa abin da yake faruwa a yanzu, ka bar ganin su masu kwala kwala madubin nan masu shigowa kasuwa, ku hankali da su. Ai gaskiya ne, wani turaren na tsafi ne da ka shaƙa an shaƙo ka kenan. Akwai tozali da za su shafa, wallahi na sihiri ne, ina gaya muku wannan maganar gaskiya. Akwai fauda da ake shafawa kawai tunda na sihiri ne, kai da abin ya kama sai ka ga duk duniya ba mace irinta. Kuma wallahi ko da ku caka ci, to ka san ko ba ma maganar sihiri ba, akwai wasu fauda da mata ke shafawa, ni dai bai burge ni. Za ga suka shafa sai kamannin su ya canza, mace baka ta zama fara. Kai akwai ma na ƙara hanci, Allah ta shafa sai ga hancin ya zama kaman biro ya daga, kuma da hanci kamar dora mata block, amma wai yanzu wai dan ta yi kasuwa. To wannan sihiri da ake yi, kun ga da can an yi ta yi, misali irin auren da ake ta yi babu soyayya, za ga iyaye za a ce a shiga malamai, shikenan kawai sai a juyo da zuciyarta, kawai sai ta ji tana son shi, ta zo ta zauna. To amma shi kiyayya kiyayya ne, ko mandaren dadewa sai ya motsa, ko da an haihu. Allah ya kare mu da sihiri. Malin ya ce qala subhanahu, Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa ma kafara Sulaimanu, annabi Sulaimanu bai kafirta ba, walakinna shayatin kafaru, sai dai shaydanu su ne kafirai wanda suka kafirce wa Allah. Yu'allimuna an-nasa sihir, aikin su koyawa mutane tsafi. Wa ma unzila alal malakaini, babu wani abin da aka saukarwa da wasu mala'iku biyu bi Babila, a garin Babila, Haruta wa Marut, wanda ake kiransu Haruta wa Marut. Wa ma yu'allimani min ahadin, su waɗannan kuma mala'ikun ba wani wanda suke koyawa wannan abin da suke yi, hatta ya ƙula, sai sun faɗawa mutum, inna ma nahanu fitna, kar ka bi mu fa, mu fa fitina ne, mu bala'i ne, mu jarabta ne, fala takfur, kaka da ka kafirta. Wannan wani kisa ne mai tsawo, saboda ka san yau da na cewa Annabi Suleiman matsafi ne, wai yana da wani zobe da shi yake jujjuye mutane, yake jujjuye aljanu, yake jujjuye kaza, yake jujjuye kaza. So wanda suka koya masa su ne wayannan mala'ikun Haruta da Marut. To in ba ma sharri ba, me ya hada mala'ika da sihiri? Mala'ikan da Allah ya bashi tazkiya, la ya'suna Allah ma amarahum yaf'aluna ma yu'marun. Mala'ikan da Allah ya bashi tazkiya, wa hum min khashyati rabbihim mushfiqun. Tsoron Ubangiji suke ji idan Allah zai magana, mala'iku gaba ɗaya sumewa suke saboda girman Allah gaba ɗaya. Wanda yake fara farfadowa shine mala'ika Jibril. Sannan mala'iku su farfado, sai su fara tambaya, ma za qala rabbukum, ma za qala rabbukum, mai Ubangiji ya ce, mai Ubangiji ya ce? Qalu alhaq, sai Ubangiji ya faɗi gaskiya, ya ce yau za a yi kaza a duniya, za a yi ruwa, za a yi ruwa a Bosa Road, a ɗaya gefen babu ruwa, ko ba haka ake yi ba? Eh dai ya gaya musu, wani za a zo a yi primary election, amma yadda na tsara kuɗi zai bayar, shi zai ci, zai danna mai gaskiya. Duk a tsare yake ai. Ka daina fitanan kanka wallahi. Duk wani iskanci da kake ka gana ya duniya, Allah ya san da shi ai. Wannan shine kaddara ka alkauni. Allah na da daman kaddara biyu ne, akwai kaddara shari'a, akwai kaddara kauniya. Mu a kaddara shari'a mun sai ba daidai kai ba, amma a yanda Allah ya tsara duniyar nan, kaga ana ta wannan iya shegen, ana baragada, a kashe wanda aka ga dama, a murda wuyan wanda aka ga dama, a ƙwace hakkin wanda aka ga a tsarance a yadda Allah ya tsara duniya haka abin zai faru. Amma sai ya sauko mana da hukunci na shari'a, ce kar ku yi kaza. So yanzu baka da ikon ka zo ka yi aiki da wancan an ja maka aya ka ce ai Allah ne ya kaddara mu ce, to ai kuma ga abin da ya ce, sai mu kama ka ka sha bulala. In na kisa ne a kashe mutum, saboda me? Abin da ya faɗa kenan. Wancan kuma rubutun kai ma baka gani ba.
Ina fata kun fahimta. Wa ana Abdullahi ibn Mas'ud qala qala Rasul sallam, manzo Allah ce inna ruqa wat tama'ima wat tiwala shirkun. Rawahu Abu Dawud wa Ibn Majah wa Ahmad wa Tabarani fil Kabir. Wayannan sun rawaito shi a cikin Imam Tabarani ya rawaito shi a cikin Mu'jamul Kabir, wa Ibn Hibban wal Baihaqi, wa sahahahu al-Hakim wa wafaqahu adh-Dhahabi wa wafaqahu al-Albani. Albani ma ya goyi bayan hukuncin da Al-Hakim da Imam Zahabi suka yi akan hukuncin hadisin, cewa lallai hadisi ne ingantacce. To sai fassara menene ar-ruqa, gashi malam ya fassara mana. Yace ar-ruqa fi hadha al-hadith hiya ar-ruqa al-mamnu'a. Ar-ruqa jam'i ne na ruqya. Ruqya, karka ce ruqiyya, haka muke ce ruqiyya. In ka ce ruqiyya, hawa sama kenan, kana liftin zuwa sama. Ina fata kun fahimta. Amma ruqa jam'i ne na ruqya. Ruqya shine tofi da addu'o'i, tofi da addu'o'i. To yanzu annabi gashi hadisin na ya ce tofi da layu da daga da guru da tiwala shine abinda mace za ta yi ta karkato da zuciyar mijinta, ko miji yayi ya karkato da zuciyar matarsa. Sai annabi ce dukansu shirka ne. To yanzu kowa zai, yanzu kai zaka ce addu'a shirka ce, tofi shirka ne? To shine malin yake cewa anan hiyar ruqa al-mamnu'a, shine tofe-tofe wanda shari'a ta hana. Wa hiya kullu ma fihi isti'azatun bil jinni, shine dukkan wani abin da a cikinsa akwai isti'aza. Me isti'aza? Neman mafaka da neman kariya da neman katanga bil jinni da aljanu. Zan za ga wasu addu'o'in da za mutum zai yi, aljanu yake kira. Me yasa masu wuridi suke hauka cewa kai ka tarba tambaya, aljani ya kira ai. To an baka kana faɗan abin da watakila kai ba baka riƙe ba, kana ta faɗa kana ashe aljani kake kira, kana ta kira, kana ta kira, kawai sai ka ji ka kawai ka zare ka shiga daji a zaune, fu ana gudu da kai. Allah, an shiga teku, an hau wani tsauni, an gangaro, an yi wa an mujujuwa da kai, kana tai kana tai, can kaga zaki ya zo, ha, ko zaka tsorata. In ka dake ana nan ana nan nan, kawai sai kaga cinya mutum ya faɗo pap a gabanka. Kai da ka san me wannan zuciyar da zai shanye wannan abin. Ana nan hannu ya faɗo, ana nan kai ya faɗo, ana nan kaza kaza, ana nan sai mutum ya haɗu sai zare maka ido in baka tsorata ba. To shikenan yanzu sai ka gaya mai abin da kake so, shikenan ya zama bawanka. Da abin da kake so sai ya je ya kwaso maka a bankin mutane. Kawai dare ɗaya sai a ce mutum ya zama mai kuɗi, ya zama one in town. A dama ai daman ai na ƙarshen ai a cikin 998 ko da tara wallahi hauka cewa suke. Kawai sai ga mutum ya zo kan titi yana ha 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 ha, me ya faru? Wai zikiri ke, kuma billahi lazi ƙarya yake, wuridi wuridi ne na kiran shaidanu. Shi yasa wallahi malamai su ji tsoron Allah, su haɗa bayin Allah da Allah, ku daina haɗa bayin Allah da bayi. To wannan shine arruqa wanda shari'a ta hana, hiya kullu ma fihi isti'aza bil jinn, shine duk wani tofi ko wani addu'a da za a ce ka dinga yi, amma cikin sa ana neman mafaka ne da aljanu. Aw la yufhamu ma'anaha, ko duk wani addu'an da ba a fahimta me ake faɗa a ciki. Ya zabarja'ilu, ya janjama'ilu, ya gausu, ya wane ne, mutum ya ta surutai wasu abubuwa, yaren Indiya ne, yaren Chinese ne, yaren mutane ne, yaren aljanu ne, kai ba baka san dai me kake faɗa ba. Wallahi ƴan uwa, idan Allah ya baka hasken musulunci, kana fahimtar addini kuma kana kwatantawa gwargwado, Allah ya gama maka arziki duniya da lahira. Babu musiba irin mutumin da ya bata bai san ya bata ba. Babu alkhairi irin wanda Allah ya shiryar kuma ya san ya shirya, kuma ya ga wani akan bata, ya san abin da ike yi bata ne, shi mai batan shi bai san ya bata ba. Ina fata kun fahimta da kyau.
Shi yasa 'yan uwa, dole ne mu kusanci Allah maɗaukakin sarki. Shi Allah maɗaukakin sarki ba iyawanka ba ne yake sa ya shiryatar da kai. A yanzu ka ɗauki wani misali, ɗazun ina karanta wani post, akwai wani babban malami da ya makure wa 'yan Shi'a wuya a duniya, Malam Uthmanul Khamis, ɗan Kuwait ne. Ka san cikakken ɗan ƙwallo ne? Kamar ni ne, ni da ka ganna nan, ni ɗan ƙwallo ne wallahi. Kuma wallahi zan baka mamaki, bai gama fita a jikina ba. Wallahi ni ɗan ƙwallo ne. To malamin cikakken ɗan kada neman magana kenan. Usman al-Khamis, kuna ji ko? Cikakken ɗan ƙwallo ne, yana buga ƙwallo ƙuruciyarsa. Amma subhanallah, rana ɗaya kawai sai ji ba zai iya wannan abun ba, sai ya dawo masallaci, sai ya zama mai kiran sallah. In ya zama kiran sallah sai karatun Qur'ani. Daga nan kawai sai ya tsunduma neman ilimi, sai gashi ya zama shahararre. To ka dubi tabarwar da Allah ya wa wani babban malami a ƙasar Saudiya. Duk da dai ba a ga ƙarshen abun ba, amma akwai haɗari ka tsaya a gaban Ka'aba, ka ja farilla, ka ja nafila, ka yi wa'azi, ka yi huɗuba, kuma a ce ƙarshen ka ka koma shirin fim, ka koma buga sunuka, ka koma shiga swimming pool da gemun ka fari, ka girma, ba abin da kake nema yanzu a duniya irin ka yi istighfari. Wai kana cewa ai annabi ya ce addinin mu akwai walwala, akwai sararawa. Ka zo ka halatta jin waƙa, limamin harami. To kaga kai sai ka shafawa kanka ruwa. Wannan ke nuna maka Allah yana ta'amali ne da zuciya. Wallahi zuciyarka ai shi ya santa. So duk abin da kaga Allah ya yankawa bawa tun bai yi ka ba, ya san me zai wa. Rabbukum a'lamu bikum, ubangijinku ya fi ku sanin kanku. So wannan zaman da muke, tun ba mu zo zaman ba, ya san da waye da waye za su zo su zauna yau, tun bai yi duniya ba. Saboda ƴan uwa, ka gode wa Allah idan Allah ya haskaka maka haske na shirya. To me at-tama'im? Yace jam'u tamima, jam'i ne na tamima. Me tamima? Wa hiya kharazatun, shine abun wuya, tsakiya, guru. Ba wuya ake ratayawa ba. Za ga wasu ana zira wasu ƙwalle-ƙwallen ko dabino ko ƙwallon wuri ko ƙwallon wani abu dai, wai da manufan cewa wai wannan abin maganin kambun baka, ko a rataya wa mota, ko a rataya wa kare, ko a rataya wa saniya, ko a rataya wa gida da dai sauransu. Ya ce to wannan kharazat kanatil arabu tu'alliquha ala auladiha. Zamanin maguzanci Larabawa sukan rataya a wuyan yaransu, yattaquna biha al'ain, wai suna kare su daga kambun baka, bi za'amihim, a cewarsu. Fa abtala ash-shar'u, sai shari'a ta rushe wannan wato kudirin da suke da shi. Amma shi ainun gaskiya ne, domin manzo Allah alaihi salatu wasallam ya ce inda akwai wani abin da zai riga kaddara to kambun baka ne. Kuma wallahi ina gaya muku a binciken da muka yi, kaga da Niger da Nasarawa da Kogi da Plateau da wani sassa na Abuja, wallahi babban abin da yake tashi a tsakanin al'umma kenan. Shi yasa ina tausayin mutumin da ya rada kanshi mai ruƙuya, kawai ka je kana ta dukan yayan mutane ko matan mutane, wai kai kana magana da aljani, kana bata wa kanka lokaci, kai baka san abin da yake faruwa ba ne. Kambun baka, kambun baka. Shi wannan kambun baka annabi ya ba da labarinsa, yana mai da saniya a tukunya. In dai yana da shi, wani nashi a ido yake, wani nashi a baki yake. Kawai da ya kalli abu ya ba shi sha'awa, in dai bai ambaci Allah ba, ce kai ne haka? Kai ka haɗu, to ya kashe ka, wallahi ya kashe ka. Ko kuma ka zo kai ne sarkin haihuwa, ko an maka haihuwan ɗa ba kyakkyawar zakar, kana da waya mai kyamara mai kyau, ba ka ɗauki ɗanka ka tura wa duniya. Ok, kai baka san idanun da suka kalla ba, baka san bakunan da suka yi magana ba. To idan mutum bai ambaci Allah ba, sai abin ya kama yaro, yana sa rashin lafiya, yana kisa.
Yana rugurguza arziki. Kuma ba lallai ba ne a san mai kambun baka, yana iya kasancewa tare da kai yake. Ai shi yasa a tsarin kambun baka uba yana iya wa ɗansa bai sani ba, uwa tana iya wa ɗanta, miji yana iya wa matarsa. Wa ya sani ma ko wutar Najeriya kambun baka ne kama ta? Billahi alazim la ilaha illa huwa. Duk da dai an sake kuɗi na ta ɗan fara farfadowa a wasu jihohi ba a nan gurin. Yanzu wannan nefa ne? Yanzu misali a matsayinka na musulmi, duk abin da ka gani ya baka sha'awa, farkon abin da ya kamata ka ce masha Allah tabarakallah, kai abu kaza yayi kyau. Mutum ya ce mota ce ga mutum, masha Allah tabarakallah, kai motan nan Allah ya sa tso ta burge ni. Amma kai wani ka faso gari, to zaka ga fasawa. Ko ka je kai ta karo da ita, kai ta goge bango, ko haka kawai wata rana a kikin mota ta ce bata san ka ba. Kawai a ɗebo wasu katin banza da sunan gyara su zo su rikirkita maka mota. Makanikai ba su suke ɓata wa mutane mota ba? Ba ku yadda ba kenan. Naga kuna kallo na wani iri. Ok, ba ku da abin hawan kenan. Ok, to watakila naku na da amana. Amma dai mu dai abin da ba to a cire naka a sa maka wani. Daga gyara sai a cire naka. In ba sa abu ma nakan za a siyar. Sosai, a siyar maka kuma ka siya, kuma ka biya shi. Shi sa kaga wallahi yan uwa rayuwar ta rikirkice ta zama wani iri. Kuma wallahi yan uwa duk wannan laifin da ake yi, Allah fa ba zai daina ba sai idan masu laifin sun daina. Dan ni ba na yi, kai ba ka yi, kuma ana ci gaba da laifin. Muna yaudaran kanmu ne. Sai mai laifi ya bar laifi. To ka gaya mun wanne ne aka fasa? Luwaɗi ko shan giya? Cin riba? Ƙarya? Zubar da jini? Dan ma dai Allah na da tausayi. Kai inda ni zai bani hakkin saukar da ruwan sama, ba sai in sa a yi fari na shekara 2 ba, kowa ya kwanjame ya shiga taitayinsa tukuna. Ai gaskiya ne. Wallahi kuwa. Ai shi bawan Allah kai baka da matsala, ko da ka kanjame kanjamau din ya tafi da kai, ai kai baka yi asara ba. Dama ita musiba ba a so ta zo, dan idan ta zo har da yan ba ruwanmu za a tafi. In an je can a rarrabe. Tsakanin mai laifi da wanda bai yi laifi ba. Allah ya fi mana. Ina fata kun fahimci wannan. Wattiwala, wattiwala, tiwala, karkace da wasu da cewa wata wallata ne suna wa ta'un din fata, a tiwala ne. Yace bi kasri ta da yawa ta'un kasra, wa fathil wa da yawa wawun fata, tiwala. Hiya darbun min as-sihiri, wani nau'i ne na sihiri. Wa huwa alladhi yuhabbibu al-mar'a ila zawjiha wa yuhayyijuha. Shine irin tsafin da ake yi ya ainihin wato sanya wa mace son mijinta, wa yuhayyijuha, ya ziga ta. Shi yasa ai sihirin yana da alamomi. In an maka irin wannan sihirin yana da alama. Sau zaga soyayya ce wanda ya wuce hankali, ya wuce hankali, yana santa so wanda ya fita a tsarin ɗabi'a. In an kira ƙauna da soyayya to nashi ya wuce wannan abun. To wannan ba soyayya bace, akwai wani abu. Allah ka yafe mana. Malin ya ce wasihiru mutahaqqiqun wujuduhu, shi fa sihiri samuwansa tabbas ne. Wa ta'thiruhu musadifatul qadari alkauni, tasirin kuma sihiri yana dacewa ne da alqadar alkauni, abin da Allah ya kaddara a duniya zai faru, shine alqadaru alkauni. Shi sihirin a karan kansa tabbas akwai shi, dan malamai sun yi saɓani, wasu na cewa sihiri khayal ne, ma'ana kawai yayaye ne, wasu kuma na cewa ba yayaye ba ne, tabbas gashi za a kama kaza a hada da kaza sai kuma a ga yayi kaza, kuma inda za a gano abin a wargaza shi sai kuma a ga mutum ya miƙe nan take. Yanzu misali a ce mutum ne aka yi mai sihiri na hauka, aka je aka Daga dutse aka danne, sai aka gano inda sihirin yake. Ana daga dutsen, ana ɗaukan layan, ana kwankwance ta, wallahi tallahi zaka ga mutum ya dawo cikin hayyacinsa yanzu, ba wai an jima ba. Ko an je an yi ma wani sihiri, baya iya kusantan iyalinsa. Kun san haka suke yi, sai a je daidai ƙarƙashin gado sai a ƙulla wani zare. Kai ka ɗauka zare ne, kai ka ɗauka zare ne, ba zare ba ne, zare ne, amma zare ne na sihiri. Ana kwance shi sai ga mutum ya dawo. Ina fata kun fahimta. To amma shi a yi sihiri daban, sihiri ya kama mutum kuma daban. Saboda sihiri baya sarrafa kansa sai idan ya dace da abin da Allah ya kaddara ya faru. Shi yasa duk tsafin mai tsafi, duk jifan mai jifa, ya gama jefa-jefansa, jifan da zai same ka jifan da Allah ya rubuta ya same ka, amma ba wai dan abin da shi wanda ya jefo yake tunanin jifansa ne yasa ya same ka ba. Shi yasa malin ya ce wa ta'thiruhu musadifatu lil qadari al kauni, kama qala ta'ala, kama yadda Allah ya ce fa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjihi. Sai suke zuwa suke koya a wurin wayannan Haruta da Maruta din ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjihi, irin abin da in an yi za a raba tsakanin mutum da matarsa. Wa ma hum bidarrina bihi min ahadin, amma duk tsafin su ba za su cutar da wani da tsafin ba illa bi idnillahi, sai da izinin Allah. Shi yasa ƴan uwa, kai da kai kayan Allah ne. Wallahi Allah madaukakin sarki bai ba da juya al'amuransa ga hannun kowa ba sai a hannunsa. Shi ke juya duk abin da kaga yana faruwa a duniyan nan, wallahi tallahi yana faruwa ne a bisa yadda Allah ya tsara. Kuma a ciki akwai jarabawa, a ciki akwai ɗaukakan daraja, a ciki akwai kankaran zunubi. Shi yasa bambancin musulmi da wanda ba musulmi ba kenan. Shi yasa dole musulmi ya dinga tuntuban addininsa a duk lokacin da ya sami jarabta. Ina fata kun fahimta. Wa ta'thiru sihir, malai ya ce shi tasirin sihiri thabitun, abu ne tabbatacce, la yunkiruhu illa mukabir, ba wanda zai musanta haka sai mai girman kai, au kafirun bima unzila ala Muhammadin sallallahu, ko wanda ya kafircewa abin da aka saukarwa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Tunda ai hatta shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya tabbata a hadisai ingantattu, ai an masa sihiri kafin a saukar masa da Falaki da Nasi. An yi amfani da gashinsa aka sami kom aka ɗaɗɗaura guda 11, wanda manzon Allah alaihi salatu wasallam shi sihirinsa ya fi kama da imagination, wato zai ga kaman ga abu yana yi kuma bai ba, gashi a zaune, ko kuma yana yin abu amma zai ga ba shi yake yi ba, haka ya so ya fada da shi. To har Allah madaukakin sarki ya turo mala'iku suka zo suka gaya wa annabi abin da aka yi. Annabi ya tada Sayyidina Ali, aka je rijiyar Zuraik, aka je aka ciro wannan, aka saukarwa da annabi da Falaki da Nasi. In ya karanta qul a'udhu bi rabbil falaq sai kulli ɗaya warware, min sharri ma khalaq sai kulli ɗaya warware. In ka hada su da Falaki da Nasi zai baka ayoyi 11. Yana gama karantawa sai kawai manzo Allah kawai ji ya dawo. Shi yasa manzo Allah ya ce duk mai neman tsari bai nemi tsari da abin da ya kai Falaki da Nasi ba. Kuma hadisi ya inganta daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cewa duk wanda ya karanta Falaki da Nasi a safe, ya karanta Falaki da Nasi da yamma so uku uku, babu abin da zai cutar da shi. Inda safe ne har sai kayan mata, inda yamma ne har sai kawaye gari. Ka gaskata annabi, wannan maganan gaskiya ne. Ina fata kun fahimta. Muna da sauran lokaci? Lokaci yayi? To za mu tsaya a nan gurin, saboda dama ina so kafin mu fara darasin in ce da kai da zarar lokaci yayi ka tsaye da ni, saboda ina da wani uzuri ƙwarai da gaske. Na'am, na'am.
A bayanin farko da aka fara kan sihirin nan, dangane da mutum da yake da mata sai suka yi wa shi miji sihiri, sai kasance yana wulaƙanta iyayensa.
Eh. Eh. Eh.
To yaya matsayin shi ake zo dangane da zunubi haka ko?
Ban fahimci maganarka na ƙarshe ba. Misali mace ce ta yi wa mijinta sihiri?
Yawwa, ta sihiri sai kasance yana wulaƙanta iyayensa.
Eh. Okay.
To ya matsayin shi yake gurin Allah ne?
Ai wato Wannan ba zai canza hukuncin shari'a ba. Misali idan misali mutum ya aikata irin wayannan abubuwa da sunan cewa dan an mai sihiri, to ai laifin yana kan mai sihiri. Da haka wannan ba zai saukar mai da laifin zunubin wulaƙanta iyayensa a wurin Allah ba. Saboda me? Saboda ai an ba mutum dama da zai kare kansa. Me yasa bai kare kansa ba? Me yasa bai yi abin da ya kamata ba? Shi yasa ƴan uwa mu sani duk wani uzuri da muke ganin zaka iya bayarwa a yanzu, to a gaban Allah ba zai bayu ba. Mutum da kansa da kansa zai kama kansa. Shi yasa wallahi ƴan uwa, kun ga azkar na sabahi da masa, wallahi ku lazance su. Yanzu ne a masallacinmu a unguwarmu na mai da shi compulsory. Yadda kuke ganin inda nan masallar da muka yi magariba, to sai an zauna sai an karanta yadda ka san yara na haka na mai da su. Saboda haka na wa yara na a gida, kowa ya haddace, kowa ya haddace. To kuma alhamdulillah kowa ya iya. Da asuba duk wani darasi da za a masallacin ba za a yi ba sai an yi wannan azkar. Na ce kuma su ɗauki abin su kai shi cikin iyalansu. Na rantse da Allah za ka zauna lafiya a gidanka. In ba ka ba sai gidanka ya zama ƙaramin jahannama ko ya zama wani ƙaramin mayanka, kullum kawai sai an yi zage-zage ko matarka ta yi maka rashin mutunci. Saboda a rayuwa abin da ba mu gane ba uwa, ba mu kaɗai fa muke rayuwa a duniyan nan ba. Akwai halittu da mu ba ma ganin su kuma suna rayuwa a cikinmu. To su waɗannan irin mutanen gida so da yawa irinsu ba ganin irin gidan yamuran nan ka zo na gidan arna kullum da safe sai an yi dambe, ko ba haka ba ne? Kullum sai an yi fada, a yi na safe, a yi na rana, a yi na waye. Wallahi tallahi irinsu irin shedanin gidan. To amma idan ana karanta Qur'ani, ana yin zikirori, wallahi tallahi ko akwai aljanu to sai zamanto salihai ne, gidanka na zaune lafiya. Sai kuwa dole mu implementing wannan saboda yadda rayuwa ya zama yanzu. Yawa rayuwa akwai mutumin da yana maka dariya amma zuciyarsa baya son ka, kuma baka tsare masa komai ba. Yawa rubin asiri da Allah ya ba kai ma ba kai ka ba kanka ba, me bayarwa ne ya baka. To dan me yasa shi ba zai nema ba yake jin haushinka? Allah ka kare mu, Allah ka yafe mana. So in uwa nan za mu tsaya insha Allah mun dawo karatu kenan. Ina fatan kuma insha Allah na ji sauƙi, duk da dai wasu na cewa na rami, amma ni dai ban gara mana ba, ko dai idan ku ne na rame din na yawwa Alhaji Ibrahim na yi na me na rame ko? To na yadda na rame, na yadda na rame, kun rinjaye ni na haka hadda kaina shi ma ya rame duk da katon hular da na za dan kar ku gane. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa adhabil akhirah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.